Turƙashi. Duk wanda bai ji bari ba to tabbas fa yana gab da jin hoho. Masu saurare, yanzu muke samun wasu rahotannin cewa shahararren fitaccen jarumin nan na Kannywood sannan mawaƙin nan na 'yan siyasa, wato dai Dauda Kahutu Rarara, ya yi sabuwar waƙa mai taken "Ƙasar Ba Tsaro Baba". Masu saurare, kun sani cewa a kwanan nan wasu daga cikin 'yan ta'addan na Najeriya suka yi wuf da mahaifiyar wannan shahararren fitaccen mawaƙi na 'yan siyasa. Har ta kai ta kawo ga wasu a social media suna hawa suna cewa Allah ya sa a kashe ta, wasu kuma na cewa Allah ya sa mata fyaɗe a kashe ta. Masu saurare, kuma duka wannan duka duka sanadiyyar wannan waƙan nan da mawaƙin ne ya yo, wato waƙan nan da ya yi sabuwa wadda ya ce "Arewa na godiya". Sai ga shi nan yanzu ta tabbata akan mahaifiyarsa. Masu saurare, sai ku biyo mu daki-daki sannan a hankali domin jin yadda ta kaya a cikin wannan rahotannin namu, domin jin wannan waƙa sabuwa ta mawaƙin Dauda Kahutu Rarara idan har mun tabbatar da ita. Masu saurare, amma kafin nan za mu so fa idan har ya kasance wannan shine fa kenan farkon ku zan ku tasta mana komai albarka da ku yi mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawar sanarwa fa kamar haka domin samun labaran namu a kowane lokaci. Yanzu kuma ba cikakken rahotannin. Masu saurare, fatan kun gyara zaman ku tsaf tare da bamu aron kunnuwanku domin sauraron wannan al'amari da zai wakana a cikin wannan tashi ta mai albarka. Masu saurare, muna fatan dai fa da kun subscribe ɗin da kuma danna mana alamar ƙararrawar sanarwa da kuma share ɗin bidiyo domin wasu su ma su gani su kalla su ga abin da ke wakana a social media na wato Dauda Kahutu Rarara da shi da mahaifiyarsa. A wasu rahotannin kuma an bayyana cewa mawaƙin fa an nemi kuɗin fansa naira miliyan 900 a hannunsa. Wasu rahotannin kuma kuɗi naira biliyan 5. Wasu rahotannin kuma an nemi kuɗi naira miliyan 850 a wurin wannan mawaƙi. Amma dai masu saurare, ku ci gaba da bibiyan mu sannu a hankali a cikin wannan tashi ta mai albarka da Malak Hausa TV, tashar ku ta al'umma. Masu saurare, tabbas da zarar an tabbatar da kuɗin fansar da ake nema, don masu saurare tabbas fa za ku ji mu a cikin labaran namu na kowane lokaci. Masu saurare, ku da kawai ku ci gaba da bibiyar tamu a kowane lokaci da zarar kun gama da bidiyon mu. Amma masu saurare fa sai kun danna mana ƙararrawar sanarwa domin hakan ne fa kaɗai zai iya ba ku damar kallon bidiyon namu domin kuma da za mu ringa sanar da ku idan mun ɗora. Masu saurare, duka duka nan ma kawo ƙarshen labaran namu na yanzu. Sai mu tara a cikin labaran namu na anjima kuma mu huta lafiya.